To jama'a, labari ne da zafi zafin sa, wasun ku sun sani, wasun kuma ba su sani ba. Wannan dalilin yasa na fice bari in fito na muku bayani da wannan labarin. Na riga da ne alƙawarin sai na faɗe shi ne. Wannan dalilin yasa na ga cewa yanzu ya kamata na sauke nauyin nan. Nan kai tsaye ne daga shafin Audu Bulama Bukarti, inda ya wallafa cewa alhamdulillah, zuwa yanzu mun samu lauyoyi har 160 waɗanda suka nuna sha'awar su domin haɗa hannu da mun kare haƙƙin marasa galihu a arewacin Najeriya. Ko ba iyaka haka ba, haɗi da ci gaba da gwagwarmaya da kuma a yi adalci, sannan abu doka. Duk waɗannan lauyoyin da guda 160, kamar yadda kuke gani, a Abuja akwai lauyoyi bakwai, Adamawa akwai shida, Bauchi akwai 13, Borno akwai uku, Gombe akwai 13, Jigawa akwai uku, Kaduna akwai 11, Kano kuma akwai guda 40. Lallai jiha ta kun ba da himma sosai. Katsina shida, Kebbi uku, Kogi ɗaya, Nasarawa ɗaya, Niger uku, Plateau guda huɗu, Sokoto biyar da kuma Taraba huɗu, Yobe 29, Zamfara guda takwas. Su ne idan kuka haɗa suka zama 160. In yanke muku labarin nan da ya koma gajere, a halin yanzu dai akwai cincirin don wasu lauyoyin ma da suke nuna sha'awarsu na shiga wannan tafiya. Sannan babban ƙudurin wannan tafiya ta waɗannan lauyoyi da kuke gani shine kare haƙƙin waɗanda ba su da galihu. Sannan kuma suna kira ne da abu doka da oda yadda dokar Najeriya ta tanada. To a ƙarshe dai wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu, kuma na yi alƙawari tunda na ga abin da ya faru, ko kuma ce muku ya wallafa, na ce sai na yi share. Waɗannan jihohi 17, addu'ar ku waɗannan lauyoyi suke da buƙata.